Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Zubar Hawaye, kashi na 13. Now da ka kawo ni nan, what about my company? Na ce ina ƙara nufarsa. Kar ki damu, everything is settled. A nan ma kina da wani company the same as the other one. Wancan Aliyu da Kamis za su dinga kula miki da shi duk sanda baki nan. Hannu na ƙara harɗewa a ƙirji in ɗan ji relief. Yaushe kuma na gina wani a nan? Shi ne tambayar tawa. Duk da haka ban tambaya ba, sai ma ƙofa ta da na mayar na rufe. Wanka na fara yi, sannan na zauna na ci abinci, kafin na ɗauko waya na kira su Mami. Mun jima muna waya da su, kewarsu duk ta dame ni. Daga baya suka ƙara min nasiha kan zaman aure, muka yi sallama. Wani ranar haka na yi shi a ɗaki, sai dai na ci na kwanta. Na yi kallo a system ɗina don ni ba ma'abociyar chat ba ce. Duk ji nake so boring wallahi. Na yi zato Angel tana nan, amma yanda na ji gidan shiru ya tabbatar min da bata nan. Kwana na 2 a California, wanda sai daga baya na sani bayan ya kawo min abinci na tambaye shi. Tun da na shigo ɗakin har yanzu ban taka ƙofarsa ba. Kullum ina maƙale a ɗaki bana komai sai dai na ci na kwanta. Idan na tashi to abinci ne ya kawo min. Shi ma da na karɓa zan mai da ƙofa ta na rufe. Yau garin tun safe ake iska alamun hadari. Bayan na yi wanka na fito sanye da ɗan guntun wando da 'yan riga mai maɗaurai da ta kama ni sosai ta bi shape ɗina ta lafe. Sakin gashi na ne na saka hula mai kamar bandana. Silifas ne a kafata. Na fito ina waya da sakatariya ɗita. Sai a lokacin na tsaya na ƙarewa gidan kallo. Masha Allah, wannan shi ake kira da aljannar duniya. Kan wata haɗaɗɗiyar cushions na zauna, ina ci gaba da waya kafin na kashe na ajiye kan tebur. Ƙatuwar plasma da ke manne da bangon falon na kunna Netflix ina kallon wani Korean series, Queen of Tears. Wajen minti 30 da zamana ban ji motsinsa ba. Miƙewa na yi. Na yi kicin na haɗo salad ɗina da strawberry da popcorn da na gani cikin fridge. Hankali kwance nake kallo ina jin wani nishaɗi. Da na tabbatar baya nan, wani murmushi ya ƙwace min na mugunta. Da sauri na tashi na nufi ƙofar na canza passkey ɗin. My revenge has just started. Dariya na yi irin ta mugunta na koma na zauna ina kallo. Ai kuwa ko minti 30 ban yi da zama ba na ji alamun ruwa ya ɓarke. Na ƙara sakin murmushin mugunta. Shiru shiru har magariba babu alamun dawowarsa. Murmushin mugunta da ke kan fuskata ya kau ganin plan ɗina ya tashi a banza. Har isha ina nan zaune idona har ciwo ya fara saboda kallo. Dole na haƙura na kashe na miƙe na yi ɗaki, raina babu daɗi, ganin ban samu nasara ba. Da alama tafiya ya yi ban sani ba. Wanka na ƙara yi na shirya cikin doguwar riga ta barci, saboda sanyin da ake na haye gado na shige cikin bargo. A around 11 na dare motarsa ta faka harabar gidan. Har zuwa lokacin ruwa ake ta tsugawa kamar da bakin ƙwarya. Adam ya yi maza ya fito da lema, ya zagayo ya buɗe masa ya fito. A gajiye yake yau saboda ɗan trip da ya yi zuwa Utah, saboda terrorist attack da aka kai wani mall. Kiran gaggawa aka yi masa a lokacin ma yana zaune a falo yana kallo. A gurguje ya fice daga gidan don ya san har ya dawo ba za ta fito ba, sai in ya kai mata abinci. Da azama ya nufi ƙofa sanye da kakinsa da hularsa ta sojoji a hannu. Gaba ɗaya ya ja cikin damuwa ya barta da yunwa. Fatansa Allah ya sa ta ji shiru ta fito, ta ɗan dafa wa kanta wani abun. Tun da shi da yake dafa mata baya nan. Yana hawa kan porch ɗin gidan Adam ya juya da lemar zuwa nasu ɓangaren. Passkey ɗinsa ya fito da shi da sauri ya sakala, amma sai dai me, ƙofa ta ce ka buɗe ni na gani. Ƙara gwadawa ya yi, nan ma ƙofar ta ce masa incorrect. Ajiyar zuciya ya ja mai ƙarfi ya juya yana kallon harabar gidan da babu kowa, sai hasken fitilu da karnukansa da ke shawagi. Guri ya samu ya tsuguna yana mai da numfashi a wahalce saboda sanyi da ya fara ratsa shi. A yanzu ma ruwan ya tsaya sai kankara da ke zuba da yawan gaske. Aljihunsa ya lalubo ya ɗauko taba jiki na rawa ya kunna, ko Allah zai sa ta ɗan ɗumama shi. Tabar ya saka a baki ya haɗa hannuwansa da suka fara daskarewa, ya fara murzawa numfashinsa na shaking. Adam tun da ya shiga ɓangarensa yake jin wani irin unsettling feeling, ya kasa samun nutsuwa. Bai jinkirta ba ya juyo da sauri ɓangaren Din. Tun daga nesa ya hango Din tsugunne a ƙasan porch nashi, ya takure sai rawar sanyi yake. Da wani irin gudu ya ƙarasa wajen ogan nashi yana kira. A wahalce Din ya ɗago da jajayen idonsa yana kallon Adam da ya taho a guje. Ya riga da ya san larurarsa, don haka yana zuwa bai yi wata wata ba, ya kama shi ya miƙar kafin ya fara bugun ƙofar kamar zai ɓallata. Sama sama na dinga jin bugun ƙofar kamar za a ɓalla. A firgice na buɗe ido cike da tsoro. Tunawa da na yi na canza passkey na ƙofar, na sauke ajiyar zuciya don na san ba kowa bane sai Din. Amma muryar da na dinga ji daga can nesa tana "Mom, Mom, open the door." Sai na ji shakku da ɗan tsoro.
Da sauri na sako na saka slippers, na suri mayafina na fito falon ƙasa. Cak na tsaya ina kallon ƙofar da ake bugawa kamar za a ɓallata. Muryar namiji ta cika falon. A guje na kicin na ɗauko wuƙa in case ko ma wane ne ya san ni ma sojan kanta ce. Rike da wukar na bakin ƙofar na buɗe ina jiran ko ta kwana. Turus na tsaya ina kallon yaron Din da ke riƙe da Din ɗin kamar matacce. Girjina ya bada wani irin mugun sauti. Na saurin jifa da wukar da ke hannuna. Adam ya shigo da Din ya kwantar kan kujera. A hanzarci na ga ya cire masa takalmi ya kama kafarsa yana murzawa, jikinsa na rawa. Ina tsaye cak na kasa taɓuka komai har sai da na ga ya fara motsa ido, sannan na ja ajiyar zuciya. Ina tsaye ina kallo yana ta murza masa kafa da hannu yana kuma waya kamar da doctor. Kamar minti 10 sai na ji bugun ƙofar ɗakin, na juya na buɗe. Likita ne ya shigo da sauri, yana zuwa ya kan Din da har zuwa lokacin yake jan numfashi a wahalce. Duk yanda na so na ce kaina ban damu ba, ƙasan zuciyata damuwa ce fal cikinta. Me ke damunsa haka? Tambayar da nake ta yi wa kaina kenan. Duk abin da suke ina tsaye ina bin su da kallo har likitan ya yi masa allura. Zuwa lokacin numfashinsa ya fara fita a hankali, alamun ya samu barci. Sai a lokacin suka sauke ajiyar zuciya shi da Adam, suka miƙe sai sharce gumi suke. Sallama suka yi min suka fice. Na samu guri na zauna kusa da shi ina kallon shi, tunani kala-kala a raina. Kar ku manta, Sana ba ta san da ciwon Din na hypothermia ba. Ban san sanda barci ya ɗauke ni ba, sai juyawa na ji tim a ƙasa. Tuni na watsake na miƙe zaune ina sosa gefen hips ɗina. Idon da nake ji a kaina ya sa na juya a hankali inda yake kwance. Har yanzu yana nan a kwance, amma idonsa suna kaina ne, suna min wani irin kallo da sai da tsikar jikina ya tashi. Wani irin adrenaline ya yi rushing tun daga tafin kafata har zuwa ƙwaƙwalwar kaina. Wani irin feeling ya ratsa ni, a take na ji wani irin abu ya biyo kafata. Jikina rawa na tashi a guje na haye bene, ƙirjina na dukan tara tara. What is happening ne? Washe gari ban yi tunanin zai zo ya buga min ba. Miƙa ne na miƙe zaune ina salati. Har zuwa lokacin wani yam nake jin jikina kamar wadda ta sha wani abu. A hankali na sauko ne ƙofar ɗakin nawa da na ji ya ci gaba da bugawa. Yana tsaye jikin ƙofar sanye da suit riƙe da plates. Murmushi ya yi min bayan na buɗe ƙofar, babu wani alamun ɓacin rai na abun da na yi masa. Good morning. Ya tsina fuska na yi ban amsa ba, duk da ƙasan zuciyata ina son tambayarsa ya jikin nashi. Bai jira na bashi izini ba, ya raɓa gefe na ya wuce ya shige ɗakin. Da mamaki na bi shi da kallo ya ajiye plate ɗin kan tebur kafin ya juyo kaina har zuwa lokacin da murmushi kwance kan fuskarsa. Ga abinci ki ci, idan kin gama, if you are ready, ki shirya na kai ki wajen aikinki. Na san zaman gida haka shiru babu daɗi. Ai ina ji ya ce gurin aiki na wuce da sauri na yi toilet raina fes. Tsabar yanda na gaji da zaman gidan, a gurguje na yi wanka na fito, na same shi a zaune da waya kare a kunnensa. Cikin closet ɗina na nufa, kafin na shiga na ji ya kira sunan Angel. Jikina ya wani irin mugun sanyi, na tsaya cak na kasa ci gaba da tafiyar. Juyawa na na kalle shi kamar yadda yake kallo na. Zan zo soon, baby. Alright? Murmushi ya ƙara yi kafin ya janye wayar daga kunnensa, ya miƙo min, bai ce komai ba. Ban san sanda na yi wani wuntsule ba inda yake tsaye. Na karɓi wayar da sauri, jikina na rawa na kara ta a kunne. ‘Yar siririyar muryar ta naji tana cewa, "Daddy, ka dawo da sauri." Shar hawaye suka wanke min fuska, na ƙunshe baki kar ta ji. Daddy, yaushe mommy za ta dawo? Ban iya jurewa ba yanzu, na yi saurin mika masa wayar saboda kukan da ya kubce min. A guje na yi ƙoƙarin wuce shi, na ji ya riƙo hannuna. Mommy za ta zo soon, baby, okay? I love you. Janyo ni yayi rungume ta baya. Haɗuwar bayana da faffaɗan ƙirjinsa ya sa wani irin shock ya ratsa ni. Dukkanin wani ƙarfin da nake ji jikina ya kau. Hucin numfashinsa da ke ratsa gefen wuyana ya ƙara sa jikina mutuwa. Ƙafafuwana suka fara rawa. Da hanzari na ƙwace da sauri na cikin kwabata, na mai da ƙofar na rufe. Ƙirjina da ke harbawa na kai hannu na dafe, ina jin wani irin kewar Angel. Sai da na yi kukana na ƙoshi, sannan na shirya cikin riga da wando ƙanana, na ɗaura doguwar abaya peach a kai. Fitowa ne riƙe da ‘yar purse kalan kayan. A zaune na same shi kan kujera ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Zama ne na fara cin abincin tukun. Sannan na miƙe ina kallonsa fuska babu walwala. Na ce na gama. Bai ce min komai ba ya miƙe ya fice, na bi shi da sauri muka fito. Daga cikin dankara dankaran motocinsa muka shiga, wata baka mai shegen kyau. Da kansa ya ja mu muka fice, masu tsaronsa na bin mu. Tafiyar minti 30 muka yi kafin muka shiga wani katon gini da baka ganin ƙarshensa. Baki na saki ina kallon haɗuwar kamfani ɗin da aka rubuta sunan S&M Diamond Castle a samansa. Da gaske yake, ba wasa yake ba. Da kanshi ya fito ya buɗe min na fito muka taka har cikinsa. Duk inda muka yi ma'aikata ke mana sannu da zuwa har muka shiga lifta ya danna 50 floor. Lifta na tsayawa tangame min falo ya yi min sallama. Faɗin haɗuwarsa ɓata baki ne.
Gaba ɗaya entire floor ɗin ofis ɗin haɗaɗɗe ne, babu abun da babu a ciki. Hannuna kawai na ji ya kama ya yi gurin ƙaton tebur ɗin ya zauna kan kujerarsa. Yana cewa, "This is your office. Did you like it?" Ban iya cewa komai ba sai kaina da na ɗaga. Dan I'm out of words. Bani da bakin magana. Murmushi yayi yana gyara tsayuwa, yana duba haɗaɗɗen wrist watch nashi. Ya ce, "Good, then ni zan tafi yanzu. Akwai clients da ke jiran ki suna neman haɗa hannun jari da ke. Idan kin gama, give me a call, zan zo na ɗauke ki." Ido kawai na zuba masa ina mamakin duk ya aka yi hakan ta faru ne. Ganin ban ce komai ba ya ɗan sunkuyo gefen fuskata. Sosai fuskarsa take gab da tawa, ina jin hucin numfashinsa. Bakina da na shafa wa man leɓe sai shining yake. Ya kalla kafin ya mayar da idonsa cikin nawa. Da wani irin husky voice nashi ya ce, "I will see you soon, okay?" Daddaɗan ƙamshin mint breath nashi ya daki fuskata, na haɗiye yawu. Tsintar kaina ne da ɗaga masa kai kamar wata wawuya. Murmushi ya ƙara yi yana kallon leɓe na, kafin ya ja baya ya gyara tsayuwarsa. Agogon hannunsa ya ƙara kalla ya jinjina kai, sai kuma ya juya ya fice daga ofis ɗin, na bishi da ido kamar bebiya. Wai what is happening to me ne? Mind ɗina da body na duk sun kasa tafiya kan abu guda ɗaya. Sai da na ɗauki tsawon mintuna 30 kafin na saisaita nutsuwata na miƙe na fara zagayawa ofis ɗin lungu da saƙonsa. Wata yarinya ce baturiya ta shigo ta ce min ita ce sakatariyata. Ta shigo ta nuna min kamfani ɗin. Babu inda bata nuna min ba. Kafin daga ƙarshe muka yi ɗakin meeting inda baƙin suke jira na kamar yadda ya ce. Sai da na kira su ya Kamis da ke kula min da kamfani na na Najeriya Zoom call. Sannan muka yi meeting ɗin suna ba da shawara kamar yadda ya dace. Ba ni na koma ofis ɗina ba sai wajajen 4. A gajiye na zauna ina sauke numfashi riƙe da kaina da ke sarawa. Muryarsa kawai na ji a kaina babu zato. "Tired?" Da sauri na ɗago inda na ji muryar. Yana zaune kan ɗaya daga cikin kujerun ofis ɗin. Yanzu ƙananan kaya ne a jikinsa. Baƙar riga mai gajeren hannu da wando. Ya tufke gashinsa. Sosai ya yi kyau, musamman rigar da ta kama shi tam kamar ƙirjin nan zai yaga ta. Yaushe ya shigo ban sani ba. Miƙewa ya yi nufo inda nake zaune. Jakata ya ɗauka ya miƙo hannunsa yana cewa in kama. Kallon hannun ne na miƙe ban kama ba. Na yi saurin wuce shi na yi ƙofa zan fice. Ina jin sautin muryarsa kafin ya biyo bayana, da sauri muka shiga lifta. Motar da ya zo da ita ɗazu ba ita bace yanzu. Wata BMW ce fara mai kamar limo muka shiga. Na yi tunanin gida za mu, sai na ga mun yi fakin ƙofar wani haɗaɗɗen restaurant. Tunda muka shiga ido ke kanmu har muka zauna ɓangaren VIP. Muna zama waiter ya matso da list na abinci ya ajiye mana. Ban jira komai ba na yi oda saboda yunwar da nake ji. Kamar an ce na ɗago kaina, idona ya hango min Wizard zaune da wata yarinya da akalla bata wuce shekara 17 ba. Yanda yake kallon yarinyar yana murmushi, ka san he's madly in love with her. Ban san me yasa ba, na ji wani abu ya daki kirjina mai kama da betrayal. Ina tunanin idon da ya ji a kansa yasa ya juyo idon mu ya haɗu. A take na ga ya ɗan sha jinin jikinsa. Sai kuma ya saki murmushi ya ɗan sunkuyo yana wa yarinyar magana. Ta juyo ita ma tana kallo na. Tsabar yanda na mai da hankali kan Wizard ban lura da kallon da Din ke bi na da shi ba. Wani irin kishi da ɓacin rai ne kwance kan fuskar. Ina kallon Wizard suka taso da yarinyar da ke tattare da kunya. Hannu ya miƙa wa Din, fuskarsa ɗauke da fara'a sosai. Ya ce, "Wow, what a small world. Sana, za mu sake haɗuwa ashe? General, barka da yamma." Da ƙyar ya amsa masa idonsa still a kaina, kamar yadda ni ma na zuba wa Wizard da yarinyar. "Nana ɗaya, this is Sana, my old friend da mijinta the mighty General Dean. Sana, ga ƙanwarki, my lovely wife." "Wife?" Na ce ina kallon yarinyar da ke murmushi a kunyace. So all this time soyayyar da ya ce yana min ƙarya ne? Idan ba haka ba ta ya aka yi moving on cikin ɗan ƙanƙanin lokaci haka? Da ƙyar na iya ƙwaƙular murmushi na yi mata. Yarinya ce kyakkyawar gaske, black beauty. Fuskar Wizard ɗauke da matsanancin farin ciki, ya kama hannunta suka fice daga restaurant ɗin. Sai da na ga ɓacewarsu na sauke numfashi na mayar da hankali kan Din da nake jin idonsa a kaina, na ƙi kallonsa, sai ma abinci na da na fara ci a hankali. Har na gama ina jin idonsa a kaina, bai kuma taɓa abincin da ke gabansa ba. Yana ganin na gama ya miƙe tsaye, ni ma na miƙe muka fito daga restaurant ɗin. Har muka je gida na ƙi kallon inda yake, ina jin tension da ke tsakaninmu. Kai tsaye ɗakina na yi na barci, tsaye yake a falon ƙasa yana kallo na, har na shige ɗakina na mai da ƙofar na rufe. Zama ne kan gado ina ƙara recalling haɗuwarmu da Wizard. Dama yaudara ta yake tun farko? Duba yadda muka haɗu da shi, babu wata damuwa ko ƙunci a tattare da shi, sai ma farin ciki da ban taɓa ganinsa a ciki ba, namiji ƙarin kunama. Na gode Allah da ya sa ban bashi dama cikin zuciyata ba, wataƙila da yanzu ina nan ina fama da wani ciwo.
Wanka ne na kwanta saboda yamma ce, na hana ido na barci sai da na yi sallar isha'i, na ƙudundune cikin bargo. Sati 2 da fara zuwa na aiki, kuma alhamdulillah ina jin daɗin zuwan sosai da sosai. Kamfani na sai ƙara haɓaka yake. Har yau tsakanina da shi sai in ya kawo min abinci ne kawai. Idan na kulle ɗaki bana fitowa sai na ji alamun baya gidan. Yau ya kama Laraba, an tashi da wani irin sanyi saboda ƙanƙara da aka kwana ana yi. Yau sam ban da ra'ayin zuwa ofis, shi yasa da na yi sallar asuba na koma na kwanta, ba ni na tashi ba sai wajajen 11. Na yi mamaki da na ga bai zo ya tashe ni ba, kamar yadda ya saba ya kawo min abinci, saboda haka na yi tunanin baya nan. Wanka na fara yi na sakko, sanye da hijabi na har ƙasa, saboda bra ne kawai a jikina da pant. Ƙofar ɗakina na tsaya, ko zan ji motsinsa, amma shiru kamar babu kowa a gidan. Kai kawai na gyaɗa na sakko, na yi kicin na ɗora abinci marar nauyi da ɗan tea, na dawo na zauna kan dining. Ina cin abinci na ji ina sha'awar shiga ruwan ɗumi, don haka ina gamawa na yi sama da sauri, na ɗauko wata 'yar yaleluwar doguwar riga. Rigar kamar shimi take amma doguwa ce. Ɗan lacy pant ɗina na saka fari, kana ganinsa sosai ta rigar. Ban sa bra ba, na saki gashin kaina na wajen balcony ɗina da yake ɗauke da wani irin shower mai shegen kyau da aka ƙawata da fulawoyi da gilas. Sai da na kunna shower ɗin na saita ruwan zafin, sannan na matsa na kunna 'yar ƙaramar speaker da ke jikin bango, na yi join da wayata, sexy music ya fara mita a hankali, waƙar Rihan Work ta fara amsa kuwa. Murmushi na ina jin wani irin nishaɗi na shiga shower ɗin nan. Ina juyi a hankali kace irin a romance novel ne, sosai nake bin kiɗan ina juya mazaunaina, kace don waƙar aka halicce ni. Na shagala cikin shower ɗina, ina juyi hannuna a sama, hankali na gaba ɗaya yana kan waƙar da nishaɗinsa nake ji. Babu zato na ji wasu strong arms sun kama ƙuguna sun riƙe gam, kafin na ji faffaɗan ƙirjinsa da babu riga ya mannu da bayana. Ina jin saukar numfashinsa da ke wani irin shaking gefen wuyana, kamar wanda aka shaƙe. Murmushi ne na mugunta, na ƙara ƙaimi wajen juyi a jikinsa, har da rankwafawa ƙasansa. Na taso da wani irin slow motion na wani juyi na fuskance sa. Wayyo Allah! Sai da na yi da na sanin juyewa saboda tsananin fitina da na gani, ƙwayar idonsa da fuskarsa. Numfashin ma wahalan fita yake masa. Ga ruwan da ke zuba akan mu mun jiƙe jagab. Juyowar da na yi ya bashi damar ganin balloons ɗina da suke tsaye cak, rigar ta kwanta raɗam a jikinsu. Wani irin nishi ya sake, ya ƙara matse ƙuguna da nasa, ƙirjina ya haɗu da nashi. A tare muka sauke ajiyar zuciya, kafin na yi wani yunƙuri, ya damƙi lips ɗina kamar wani mayunwaci ya tura cikin nashi. Wani irin kama hips ɗina ya yi yana ƙara tura bakinsa cikin nawa. Everything around me tsayawa ya yi cak ya daina motsi, ƙafafuwana suka hau rawa. Oh my God, I am having my first kiss. And damn, ya san yadda ake sumbatar mace. Yanda yake juya harshe na cikin nasa kamar ya samu sweet, sai da wani saliva ya biyo gefen bakina. Toes ɗina suka fara coiling na kasa tsayawa, sai shi ya tallafe hips ɗina, ƙafansa guda ɗaya tsakanin nawa. Wani irin jan bakina da ya cikin nasa, sai da na ga wasu stars na dancing cikin idona. Wani irin ruwa ya yi gushing tsakanin ƙafafuwana. A take na saki wani irin nishi mai ƙarfi, ya ƙara matse ni yana gurnani cikin bakina. Ɗan ragowar notin da ke kaina ya kunce, sanda ya cire bakinsa cikin nawa ya fara sumbatar wuyana zuwa saman ƙirjina. Tura kansa ya yi tsakiyarsu kafin ya kai hannu ya matse su, yana sakin wani irin nishi da gurnani kan ƙirjina. See, wato shaiɗan bai yi ba wallahi. I am enjoying this new feeling da ban taɓa experiencing ba, ya katse min jin daɗi. Zuciyata ta kira ni da ƙarfi. Me kike yi haka? Kamar an yi snap wani abu a jikina na ƙwace da sauri na ture sai ya zube ƙasa saboda rashin ƙarfin jiki. A guje na kwasa zan fice daga balcony ɗin. Na ji muryarsa a shaƙe kamar mai shirin kuka. Yana cewa, "No, please don't leave." Tuni na kwasa a guje ƙirjina na dukan uku uku. Kusan a tare muka kai hannu jikin ƙofar. Ni ina ƙoƙarin buɗewa, shi kuma yana ƙoƙarin mai da ita ya rufe. Ƙirjina ya ci gaba da harbawa da mugun gudu kamar zai fito fili. Yanda nake jin sa gab a jikina da hucin numfashinsa, ya sa jikina ya fara rawa. Na fara dukan zuciyata da ta kanyi na jangwalo wa kaina jangwangwama. Muryata na rawa na ce, "Mene haka ne? Ka matsa na fita." Wani irin shaƙe numfashinsa ya yi, da shaƙaƙƙiyar murya ya ce, "Don't leave like this, please. Patience ɗina ya ƙare. I can't hold it much longer, please." Na shiga uku. Me na janyo wa kaina ne? Ture shi na fara ƙoƙarin yi zan buɗe ƙofar na fice. Ya danne ta da duka hannuwansa. Wani irin maida ni jikin ƙofar yayi ya danne da ita, kamar zai kayar da ni cikinta. Gaba ɗayansa ya manne jikina kamar cingam. Yana wani irin nishi saitin kunne na, da magiya ya yi magana. "Please, please, na shiga uku, na shiga uku." Abin da zuciyata take faɗi kenan, tana mugun bugawa kamar za ta tarwatse.
Abin da na ji bayana shi ya ƙara ruɗa ni, wani irin tsoro ya ƙara ziyarta ta, ka ce mutuwata na gani. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta.